Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya magantu kan raɗe-raɗen cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin komawa jam'iyyar APC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya fito ya yi bayani kan raɗe-raɗen da ke yawo cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin ficewa daga NNPP zuwa jam'iyyar APC. Dungurawa ya ce jam'iyyar ta lura da yadda ake yada jita-jita da zarge-zarge a kafafen sada zumunta da wasu wurare, inda ake ƙoƙarin nuna cewa akwai baraka tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A bayanin da ya yi a wani bidiyo da Abba Gwale ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce wasu abubuwa da ake faɗa ba su da tushe balle makama, duk da sun san akwai wasu masu shirin fita daga NNPP. Dungurawa ya ce zargin da ake yi na cewa shi da wasu manyan 'yan NNPP, ciki har da mataimakin gwamna Sanata Rufa'i Sani Hanga da Sanusi Siraj Kwankwaso, suna ƙoƙarin raba Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba, ƙarya ce tsagoronta. A cewarsa, ana yada wannan zargin ne kawai saboda kusanci da suke da shi da Abba Kabir Yusuf, wadda hakan ya sa wasu ke ƙoƙarin fassara al'amuran ba daidai ba. Shugaban NNPP na Kano ya ce jam'iyyar ta san da raɗe-raɗen da ake yi cewa Abba Kabir Yusuf zai koma APC, amma ya jaddada cewa babu wata niyya daga ɓangaren jam'iyyar ko shugabancinta na komawa APC. Ya ce a matsayinsa na shugaban jam'iyyar na Kano, kuma yana magana a madadin shugabannin NNPP na jiha da ƙasa, yana tabbatarwa jama'a cewa NNPP ta tsaya tsayin daka kan matsayar. BBC Hausa ta wallafa a X cewa shugaban jam'iyyar ya yi kira ga Abba Kabir Yusuf da ya ci gaba da zama a NNPP ba tare da sauya sheka zuwa APC ba. Dungurawa ya kira ga al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da su ci gaba da goyon bayan jam'iyyar NNPP da jagoranta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.